Za a ba ku shayi ne ko za a dafa muku indomin ne?
No, ba ɗaya. Bara mu introducing kanmu ka gane.
Eh, na gani. Na gani.
Ka gane ai. Amma ka kwantar da hankalinka. Muna so za mu maka tambaya ne. Amma ka gaya mana tsakaninka da Allah abin da ka sani. Shin ko ka san wannan mutum? Karɓi, karɓi ka gani.
Kwarai kuwa na san shi. Sani na hakika. Domin duk dare idan zai aikin dare a ofisinsa, yakan zo na haɗa masa shayi da Nescafe. Amma yanzu wajen kwana 3 kenan a jere bai zo nan ba.
To amma mai shayi, ko ka san dalilin da ya sa yau kwana 3 bai zo gurinka siyan shayi ba?
A gaskiya wallahi ban sani ba. Wataƙila ko ba shi da aiki a wannan ranakun.
To alal misali, idan har ya zo gurinka shan shayi, yakan ɗauki minti nawa ne ya zauna ya sha har ya ɓata lokuta ya tafi? Minti nawa yake yi?
Idan ya zo bai taɓa zama a nan ya sha shayi ba, yakan zo da flask ne. Kuma idan ya zo na gani da flask, duk jama'an da suke nan wajen kwastoma da suke shan shayi, ina dakata ba su tukuna sai na sallame shi tukuna kamun na ba su, saboda ina ganin kimansa sosai.
Misalin ƙarfe nawa ya saba zuwa?
Eh, yakan zo nan misalin ƙarfe 9. Dan in ya kai ƙarfe 9:30 ma, na kan fidda ran cewa ma zai zo. Sai dai akwai ranar da ya taɓa kaiwa misalin ƙarfe 11 saura, don har na wanwanke kaya ma za mu tashi ya zo.
Za ka iya tuna yau kaman kimanin kwana nawa kenan rabon da ya zo ya sha shayi a gurinka?
Ina ganin kimanin kwana yini na huɗu kenan bai zo nan ba.
Barista Habib yana jiran mu a ofis, ya mun text.
Wala mun gode.
To madalla. To madalla. Allah kiyaye. Sauka lafiya. Ina ganin suna maganar wannan abin.
A matsayina na lauyan gwamnati, shawarar da zan baku ita ce, ku karɓi abin da za ku karɓa a wurin Wazir. Ku sake shi.
Haba Habibu, haba Habibu, ya za ka zo kana irin wannan kalamai? Kar ka manta cewa wannan aikin fa ba aikin ra'ayin kanmu ba ne, aikin gwamnati ne. Kuma ba mu yi ba sai da muka yi rantsuwar cewa za mu tabbatar da gaskiya. To amma ban katse hanzarinka ba. Me hujjarka na kawo wannan magana?
Yawwa ɗan gari, yanzu na san na tabbatar cewa kana so ka ci ribar zancen nan. Kuna da shatin hannunsa na cewa shi ya je ya kashe matarsa? Ko ku kuna da shatin ƙafarsa da cewa shi ya shiga ya je kashe matarsa? Idan ku ba ku da wannan, to tabbas ba ku da hujjar da za ku iya kama shi in aka je kotu. Idan ku ba ku da wannan, to tabbas Kabir Sani Sani Shi yake da ƙwaƙƙwarar hujja da zai kada ku idan aka shiga kotu.
Ranka daɗe, idan ba mu da hujjar da za mu kama shi a kotu, shi menene hujjarsa da mu zai kada mu a kotu?
Saboda abubuwa guda uku da yanzu zan zayyana muku. Na farko, Kabir Sani Sani yana da kuɗi da zai iya biyan duk wani alƙali ko wani ɗan sanda da zai kare shi kuma ya kada ku. Sannan na biyu, yana da manya-manyan mutane da za su tsaya mishi a duk matsalar da ta taso mishi. Sai na uku, ba ku da ƙwaƙƙwarar hujja da za ku gabatar da ita a kotu cewa shi mai laifi ne.
Muna da shaidun da za su zo su ba da shaidodin da suka tabbatar cewar Wazir shi ya kashe matarsa da kansa.
To, wato yanzu dai a taƙaice kuna so dai mu shiga kotu.
Ƙwarai kuwa. Saboda so nake yi ana kotu ana gudanar da shari'a, mu ko muna waje muna gudanar da bincike. Domin idan muka haɗa kanmu za mu yi nasara a kansa.
Za mu iya yin nasara idan muka gabatar da hujjoji da kuma shaidu a kotu. Ba zan ƙi karɓan wannan kes ɗin ba, saboda ni ma'aikacin gwamnati ne kuma kuma ma'aikatan gwamnati ne. Amma shawarar da zan baku a yanzu ta ƙarshe ita ce, ku gaggauta ba da belin Wazir Sani Sani. Sannan kada ku ce mishi komai, ku bar shi ya tafi, ku ci gaba da sa ido a kan shi. Ta nan ina kyautata san cewa za mu iya nasara a kan shi.
Ranka ya daɗe. Tun jiya da daddare nake ta shawarwari da nazari akan wannan matsalar tamu har ya zuwa yau da safe. Shawarar da nake son na bamu a nan shine ya kamata mu shiga kotu.
Akan me za mu shiga kotu bayan hukumar 'yan sanda ba tabbatar da cewa ni na aikata laifin nan ko kuma na sa aka aikata ba?
Dalili na faɗin haka, yallaɓai, shine kotu ce kaɗai za ta iya sawa a rufe wannan fayil ɗin ko kuma ta ce ta kori wannan kes ɗin. Idan ba haka ba, idan ta 'yan sanda ne, sai mu shekara 1000 muna wannan kes ɗin. Kes ɗin bai mutu ba. Amma idan kotu ta kori kes ɗin nan, in aka sake buɗe fayil ɗin, kaga zai zama kamar raini ne ga kotu.
Shikenan, a shigar da ƙarar.
Ranka ya daɗe, gwamnati ce za ta shigar da ƙara ba mu ba. Mu dai abin da za mu tanada hujjoji da za mu kare kanmu a kotu kawai. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. A matsayina na lauyanka, ina ganin ya kamata mu samu wani jajirtaccen lauya wanda ya san aikin shi, ya san shige da fice, yake da ƙoƙari akan irin wannan kes ɗin na kisan kai.
Me zai sa a nemi wani lauya bayan kai ne lauya na, sannan kuma kai ne mutumin da ka sani gaba da baya? Ka san abin da zan iya aikatawa, ka san abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ranka ya daɗe, idan na yi hakan ba kasawa ba ne. A gurina ina ganin ci gaba ne. Wannan wacce nake so mu ɗauko mu haɗa kai da ita, ta taɓa gwagwarmaya da ASP Sadiq a baya. Kaga don haka kar ta san kar ne tsakaninsu.
Wace ce?
Sunanta Barista Khadija B. Umar, a garin Kaduna take da zama.
Barista Lukman, na fahimce ka, kuma na fahimci abin da ka zo da shi. Haƙiƙa mai gidanka yana cikin tsaka mai wuya, kuma fitar da shi sai Allah.
Tabbas, ke ma za ki iya fitar da shi tare da taimakon Allah.
Haka ne, sai dai kuma ka zo a watan 7. Yanzu ina cikin hutu. Kuma da na gama hutu ina da kes a hannuna.
Barista Khadija, ajiye wannan hutun naki zaki, ki taimaki wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da kike gani a jikin hoto, ba shi da abin da ya rage mai a duniya face rayuwarsa. Kin ga kuwa idan ta ƙwace masa shi kenan. Don ba shi da mai tunawa da shi ballantana ya mishi addu'a, ba shi da kowa.
Barista Lukman, ka kwantar da hankalinka kamar ka kashe ɗan mai gari. An karɓi kes ɗin nan, kuma in Allah ya yarda za a yi nasara.
Ranka ya daɗe. Wannan ita ce Barista Khadija B. Umar. Wannan kuma assistant ɗinta ne Barista Hamza Abubakar.
Ba sai ka gabatar min da Barista Khadija B. Umar ba. Saboda sananniya ce ita a fagen sana'arta. Idan ba zan manta ba, black shine favorite color ɗinki. Saboda mun taɓa haɗuwa da ke a wani function na Bar Association a cikin shekara ta 2011. A lokacin ina ɗan ƙaramin ɗan jarida, kin yi wani speech wadda yanzu ma zan iya zayyano speech ɗin saboda in tabbatar miki da cewa ƙwaƙwalwata ba ta mantuwa.
Ni ma ban mance ba, amma sai dai abin da ya wuce ya riga ya wuce, sai dai a har na gaba.
Ina fatan wannan haɗuwar tamu da ke za ta zama haɗuwa ta alheri. Sannan kuma ina son sanar da ke cewa ba ni na kashe matata ba, dan ina son ta.
Me yasa kake gaggawa sanar da ni alhalin ban tambaye ka ba?
Na sanar da ke ne saboda na san cewa a cikin irin tambayoyin da zaki min nan gaba har da wannan tambayar.
To sai ka jira har na tambaye ka kafin ka sanar da ni, domin gaggawa aikin sheɗan ne. Kuma ina so idan lokaci ya yi ka samu nutsuwa domin ka bani amsoshin tambayoyin da zan maka.
Haka ne. Au, ya kamata ba a ce na nuna miki masaukinki a maimakon in tare kin cika ki da surutu ko? A, barista! Bismillah, kuma je.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na samu labarin shigowar ki garin nan. Kuma na ji daɗi kasancewar ke mace ce mai ɗaukar shawara. Wannan kes ɗin da za ki gudanar, ni kaɗai ne wanda zan gaya miki gaskiyar da za ta yi tasiri a zuciyarki.
Ai mutane masu gaskiya daban suke, ko da ku sun yi amfani da gaskiya, ba irin ka ba, ASP. Ka ɗauka na manta da kai ne? Ni ba jahila ba ce, Kuma ba da ƙiƙiya ba ce da zan mance da abin da ka min a shekarun baya. Mahaifiyar yaron nan har durƙusawa ce tana bani haƙuri akan cewa ɗanta ba mai laifi ba ne. Amma na ƙi amincewa. Na tsaya na bi maganganun ka na yaudara da ƙin Allah. Don haka wannan lokacin ya riga da ya wuce.
Wannan yaron kaɗan ma ya gani. Dan ma ya kashe kansa a fursin. Amma da ya fito, da zan iya bakin ƙoƙarina sai na tsanai da shi. Domin duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Amma wannan maganar ba ita ce ta zo da ni ba. Wannan wanda kika zo domin ki tsaya masa, wato Kabir Sani Sani Waziri, ba shi da gaskiya, ba mutumin kirki ba ne. Kawai dai yana da ilimi da nutsuwa, don haka ba za ki gane shi ba. Amma shawarata da ke ta ƙarshe shine kar ki ɗauki wannan kes ɗin, bi ma'ana kar ki goyi bayansa.
Yau kusan kimanin shekara 2 da wata 8 kenan, ko kuma in ci wata 9. Mun taɓa tsaya wani kes na wani yaro mai suna Hassan Shu'aib. Yaron nan yana da gaskiya, kuma ba shi da kowa sai mahaifiyarsa. Shi ke taimakon mahaifiyar tasa saboda ƙarfinta ya ƙare. Amma statement ɗin da Inspector Sadiq ya kawo kwata-kwata suna nuni da yaron nan ba shi da gaskiya. Da wannan statement ɗin na yi amfani a kotu ta ɗaura yaron. Sai da ƙarshe na gano Hassan Shu'aib yana da gaskiya. Shirin ne kwai da rashin tsoron Allah irin na Inspector Sadiq. Saboda haka ba zan taɓa da maganar Inspector Sadiq ba har abada.
Khadija, shi yasa nake baki shawara. Shi kanshi wannan Kabir Sanin da zaki tsayawa, wanda mutane suke kira Wazir, ya kamata mu tsananta bincike a kan shi, mu san waye shi, mu san kuma wa za mu tsayawa a kotu kafin ranar da za a shiga wannan shari'ar. Ina ganin muka yi haka abin zai fi kyau.
Duk wata shawara da ya kamata na yi dangane da na karɓi kes ɗinka, na yi. Na amince zan tsaya maka a gaban kotu, amma fa ina da ƙa'idoji.
Alhamdulillah.
Ina buƙatar ka gaya min gaskiya, saboda idan na karɓi kes ɗinka, na gano cewa babu gaskiya a ciki, to zan watsar da shi in tafiyata.
Amma Barista Khadija, sai ina ganin wannan baya daga cikin tsari. Kuma in kin yi haka, sai in ga kamar baki yi wa mai gidana adalci ba.
Kaga, kar ka damu. Na amince da duk wani sharaɗi naki. Ina so kuma ki san cewa duk abin da yake gaskiya ne akan wannan shari'ar ko abin da ya shafe shi, zan sanar da ki.
Abu na biyu kuma shine ba na buƙatar kowa a kusa da ni dangane da abin da ya shafi taimako, saboda ban yarda da kowa ba. Idan har ina buƙatar taimakon wani, to Barista Hamza shi ne mafi kusa da ni, kuma shi zai taimake ni. Abu na uku kuma shine na ƙarshe.
To.
Ba na buƙatar kai hira da 'yan jarida. Ba na buƙatar kai hira da 'yan sanda. Sannan ina buƙatar diary ɗinka da bank statement ɗinka. Sannan ina buƙatar list na abokananka na gida da kuma na matarka, da waɗanda suka shafi wajen aiki Ko kuma suka shafi gida. Idan ina neman ƙarin bayani a wajenka, zan neme ka.
Karki damu barista. Duk kalmar da ta fito daga bakinki a wannan zaman da muka yi, ina tabbatar miki da cewa zan aikata. Ba damuwa, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inspector Sadiq. Na zo maka da babban alkhairi tare da farin ciki. Na sanar da kai cewa na karɓi kes ɗin Kabir Sani Sani, wato Wazir. A matsayina na lauya mai kare shi a gaban kotu.
Ina ko mai tabbatar miki za ki tafka babbar asara. Domin lalle ko cizon yatsa sai ya zama abokin rayuwarki.
Akwai asara da cizon yatsa da ya fi asarar da na yi a baya? Ka sa na ɗaure mai gaskiya alhalin ka san na tsani rashin gaskiya a rayuwata. Da wannan kaɗai na ɗaura ɗamara fito na fito da kai a gaban wannan shari'a. Mu zuba mu gani. It's a challenge.
Oga, to ga fili ga mai doki kenan. Dai a zuba. I'm sorry, sir. Ka ce a shigar da shi ko?
So eh, wannan ka shigar.
Khadija.
Barista Hamza.
Ya gidan?
Barista Hamza, lafiya na ganka a wannan lokacin?
Wani labari na samu na ce bari in zo in sanar da ke. Na samu labarin Inspector Sadiq ya tanadi shaidar da zai gabatar wa kotu ta farko, wato Shamsiya Ɗanladi. Shi ne na ce bari in zo in sanar da ke. Sannan kuma daɗin daɗawa.
Barista, ya na ga kamar jikinki ya yi sanyi, me ya faru?
Wace ce Shamsiya Ɗanladi?
Ha! Shamsiya Ɗanladi.
Ka yi dariya da kyau. Duk ranar da aka ba da wata shaida a gaban kotu da na kasa kare ka, zan gani dariya ne zai maye gurbinta ko kuka ne.
Karki damu. Shamsiya ba za ta taɓa zama matsala a gare mu ba.
Na ce wace ce Shamsiya Ɗanladi? Barista Hamza, a sannu da huta.
Barka da fitowa, barista.
Barista Hamza, ina so ka je Nigeria Telecommunication Office ka binciko min sanda aka rijistar layin nan. Kuma yaushe aka fara kiransa, suwaye da suwaye. Sannan in za ka dawo, ka biya expert office Masana handwriting. A binciko min handwriting ɗin waye wannan.
Amma barista, kin binciki Wazir akan wacece Shamsiya Ɗanladi?
Barista Hamza, kar ka damu. Shamsiya Ɗanladi ba za ta zama mana katanga ba na samun nasara a wannan shari'a. Ita ƙaramar ƙwaruwa ce a cikin ƙwaruka na.
Amma fa barista, ina ganin mun gaza wajen fahimtar wane ne Wazir. Ba lallai bane fa mu same shi da gaskiyar da muke tunani a kansa.
Barista Hamza kenan. Kar ka sa wannan a ranka. Kabir Sani Sani wato Wazir is innocent. Kamar yadda ake rubutu mana a takarda.